A dalilin da ya sa muka soka ko na janye daga wannan takarar, don shi His Excellency Executive Governor of Kaduna State ya zona da mu, bayan zama da mu ya sa speaker ya zona da mu har sau biyu, mu gan yadda za mu sa zaɓen ta zama da sauƙi, a samu consensus candidate, don mun san cewa cikin Kajuru Federal Constituency seat ne wanda, ko zan ce kujera ne wanda APC bata taba kata kawo ba tun da ta fara a 2015. So a wannan karin muna ganin da muna neman, ana neman hanyoyin da za mu haɗa kanmu, mu ɗinka kanmu waje ɗaya, mu gan cewa mun cimma nasara. So da wannan kirayen na shi His Excellency da kuma wasu dattawan party da na jiya ga baki ɗaya, bayan muka yi shawara da iyali da kuma abokan tafiya da sauransu, muka gan ya dace mu yi supporting wannan move na His Excellency, kuma a ba ma Kajuru dama su ma wannan karan su samu dan takara kuma wanda zai kai ga nasara.
To menene kiran ka ko gargaɗin ka ga magoyan bayan ka?
Eh, magoyan bayan tare da su muka yi shawara. Zan kara tunashe su da cewa mun yarda cewa mu mara ma shi Bagudu baya, mu ga mun yi tafiya tare don ya yi nasara.